Fa a halin yanzu TikTok sun fara sanar da hanyoyin da za su wajen kulle TikTok ranar Lahadi. Zancen da nake muku a halin yanzu fa, kowa yana can yana nemo wa kansa mafita. Kuma ranar Juma'a ita ce ranar aiki ta ƙarshe wanda in dai har wani abu bai faru fa, sai dai kowa ya ce bye bye da TikTok. Kuma daga ranar Lahadi ba ta yi fa, abu ɗaya cikin uku ne za su faru. Na farko, TikTok za su rufe, sannan na biyu, ba za ma ka iya samun damar ka sauke sabon TikTok a wayarka ba. Sannan na uku, ba za ka samu damar yin abubuwa a TikTok ba, zai tsaya kai tsaye, sannan kuma zai baka dama ka yi downloading ɗin data ɗin da ke kan application ɗin idan kana so. Idan ba ku manta ba, asali dai 'yan majalisun ƙasar America ne suka ba TikTok zaɓi biyu. Ko dai ya siyo da 'yan ƙasar America TikTok ko kuma ya rufe shi gabaki ɗaya a ƙasar America. Ko kuma ba 'yan America ne kaɗai suke TikTok ba, amma sun ce sai dai a siyo da 'yan America TikTok ko kuma a rufe TikTok a ƙasar America baki ɗaya. Sun kafa doka za ta fara aiki 19 ga watan January 2025, ranar Lahadin nan mai zuwa kenan ko? Wanda ɗan tsakanin mai kamfanin TikTok ya ɗauka ƙara a kotu, bai dai ci nasara ba. Amma fasalin hanzari ba gudu ba, Donald Trump zai shiga ofis ranar 20 ga wata, ranar Monday kenan. Kuma ko a furcin da ya fa ya ce fa zai iya yiwuwa a yi lifting ko a extending ɗin wannan ban ɗin na TikTok.
I have a warm spot in my heart for TikTok because I won youth by 34 points.
Wasu suna sa da cewa fa zai iya ɗauke wannan ban ɗin ko ya extending ɗin shi. Zanga-zangar da wasu 'yan American suke ma'abota amfani TikTok fa shine alien suna sauke manhajojin social media na ƙasar China. Idan ba ku manta ba, ƙasar America tana zargin ƙasar China da kwasan bayanan 'yan ƙasar America. Shi suka ce ba su je su ba da bayanan da hujja, kowa me zai faru ya faru. Manhaja ta fi kowace manhaja samun baki fa ita ce Red Note. To ita ma ba da Turanci ake ba, kun gani wani Chinese ne, ina mutum zai iya. To dai an tambayoyin ku, wannan ban ɗin ba wani 'yan Najeriya ba ne, na 'yan America ne kawai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.